أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستمد ونستعين، وهو خير ناصر ومعين. اللهم صل على محمد وآل محمد. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. صدق الله العلي العظيم. A ci gaba da ba da hujjoji da suke rusa maganganun Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi wadda ya yi a kan 'yan Shi'a tun na farko, wadda in ba mu manta ba a zaman da ya gabata ne muka danna shi gun da yake zargin 'yan Shi'a na farko da ƙarya da kuma zamowansu fasikai da kuma zamowansu ba amintattu ba, kamar yadda muka danna aka ji.
Su Shi'a tun lokacin sahabbai ne aka balle abin nan ɗinta, juzur ɗinta, amma matsalar ta ita ce ba ta da thiqa, ba malamai adilai wanda suka ruwaito ta, ba malamai adilai wanda suka ruwaito ta. Muga mutanen naku, aina rijalukum, mu gani, babu, duk makaryata ne, fasikai.
To sai mu ce alhamdulillah, tun a wancan zama muka fara ƙaryata maganganunsa ta hanyar kawo maganan marigayi Sheikh Albani Zaria, gunda ya tabbatar da cewa in fa baka san tarihi ba kai rugu-rugu da 'yan Shi'a, to fa kai rugu-rugu da Aliyu da wasu sahabbai nasa. Kuma muka kawo magana a Sheikh Lawal Triumph gunda yake tabbatar da cewa ga fa wasu daga cikin marawaita a cikin littattafan Ahlus Sunna waɗanda 'yan Shi'a ne. To a ci gaba da kawo wannan ne sai mu ce idan mutum yana so ya samu ƙari akan wannan, ya duba cikin littafin da ake kira da Mizanul I'tidal na Imam Shamsuddin Zahabi a juz'i na farko a shafi na 5, yana cewa da ya zo magana akan Abanu ibn Taglub, ya ce Al-Kufiyu, shi Abanu ibn Taglub mutumin Kufa ne, shi'iyyun jalid, ɗan Shi'a ne mai tsanani a shi'anci, lakinnahu saduqun, yace amma shi mai gaskiya ne, falana sidquhu, mun riƙe gaskiyarsa, wa alaihi bid'atuhu, mun bar shi da bid'arsa ta shi'anci. Sai ci gaba da cewa wa qad wathaqahu Ahmad bin Hanbal, haƙiƙa Ahmad bin Hanbal ya wathaqa shi, ya ce shi thiqa ne, Abanu bin Taglub. Wa Ibn Mu'in, haka Ibn Ma'in ma shi ma ya wathaqa shi. Wa Abu Hatim, haka Abu Hatim ma ya wathaqa shi. Wa auradahu Ibn Uday, Ibn Uday shi kuma ya kawo shi, wa qala, yake cewa ghaliyan fi tashayyu, shi a cikin shi amma yana wuce gona da iri, shi wa Abanu bin Taglub, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi da na kawo. Wa qala Siddi, sai Siddi ya ce za'ighun mujahir, shi fa a cikin 'yan Shi'a ɗin nan shi ɓatacce ne ma mai yaɗa shi'ancinsa na ɓata, haka ya kira shi. Sai al-Imam Shamsuddin Zahabi ya ce faliqa'il an yaqul, akwai yiwuwan mai faɗa ya ce kaifa saga tawsiqu mubtadi'in wa haddathiqa al'adala wal itqan, ta yaya yana ɗan bid'a ɗan Shi'a amma aka kai shi zuwa ga matsayin cewa shi ɗin thiƙa ne, amintacce ne, wato ba maƙaryaci ba ne, kuma yana da itiƙani. Wa kaifa yakunu adlan wa huwa sahibu bid'atin, ta yaya zai zama adili alhali yana ɗauke da bid'a? Mece ce bid'a? Shi'anci a gunsu. Sai ce wa jawabuhu, to amsar da za a samu a nan shine innal bid'ata ala darbain, ai bid'a ma kashi biyu ne. Fa bid'atun sughra, ai akwai ƴar ƙaramar bid'a. Menene ƴar ƙaramar bid'a? Yace ka guluwi tashayyu, kamar wuce gona a cikin shi'anci, shine wai bid'a ƴar ƙarama, wal iyazu billah. Aw ka tashayyu'i bila guluwin wa taharruk, ko kuma kana shi'ancin amma ba guluwi, ba wuce gona da iri, kuma babu karkata. Da haka dai za a kira ka da ni dan bid'a amma ƴar ƙarama. Subhanallah.
Sai ya ce fahaza, wannan ɗin me nake nan? At-tashayyu ɗin, shi'ancin. Ya ce wannan kathirun fit tabi'in, yana da yawa a cikin tabi'ai, wato mafiya yawa daga cikin tabi'ai 'yan shi'a ne. Subhanallah. Wa tabi'ihim, da masu bin su, su ma sun kasance me? 'Yan shi'a ne. Amma fa ma'addin, za ka ga suna riƙe da addini, walwara da wara'i da gudun duniya, wasidq, da gaskiya, ba kamar yadda Dr. Gumi ya ce 'yan shi'a maƙaryata ba ne. A'a, yau ga Imam Shamsuddin Zahabi yana ce mafiya yawa daga tabi'ai 'yan shi'a ne kuma an san su da gaskiya. Sai ya ce falaurud da hadithu ha'ula, da za a mayar da hadisan waɗannan mafiya yawa daga cikin tabi'ai ɗin da waɗanda suke bin su, a ce ba za a karɓi hadisin su ba, la zahaba jumlatun min atharin nabawiyya, da dama daga cikin hadisan annabi ya tafi. Wa hazihi, kuma rashin karɓa ɗin wannan abu ne mafsadatun, ba ƙaramin mafsada ba ne, bayyanatun a bayyane, kamar yadda ya zo a cikin wannan littafi. Wannan shine abin da al-Imam Shamsuddin Zahabi ya faɗa dangane da mafiya yawa daga cikin tabi'ai waɗanda 'yan shi'a ne. Bai zarge su da ƙarya kamar yadda Dr. Gumi ya zarga ba, bai zarge su da fasikanci ba, ya ce su an san su da addini, walwara, wasidiq. To wa za mu gaskata, Dr. Ahmad Abubakar Mahmud Gumi ko kuma za mu gaskata al-Imam Shamsuddin Zahabi ne? Mu haɗu a kashi na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.